Gaba dai, gaba dai, Ingausa tsarinta yana inganta.
Gaba dai, gaba dai in
Wanda zai zo daga, akwai wanda suka zo gyaran janareta suke yi, amma suka ce sun daina samun kwastomomi, kowa sai ya ce musu ya sa sola. Su ma sun zo su koyi sa sola, kuma da yawa sun koyi sa solar a nan, kuma sun je sun buɗe kamfanin sola. Yanzu sun ajiye wancan gyaran janareton saboda sun gano nan da 'yan shekaru kaɗan ma kowa zai koma sola.
I am very happy to see that all the participants of this Engausa are my colleagues youth. Sai na ga duk 'yan uwana ne matasa ne da na duba, sai na ji daɗi. Engineer Asma'u was saying that when he came here last time, he saw so many ladies. Ah, to ma da muka zo ba da lady ɗaya muka zo ba, shi sa su ma suka kawo lady guda ɗaya suka ajiye. Actually, gaskiya ni shawara zan baku. Dama ce kuka same ta yanzu. In kuka bar damar nan ta subuce, to shikenan. Shi ya samu dama ya initiating din wannan abu. Ni ma fa Ingausan zan muku fa. Ya fara wannan abu ne din. Shi ya initiating din wannan abu. Kuma gashi ya bar lokacinsa ya zo ana ta koya muku. Ha, sai na ji daɗi da na ji an ce da ana cewa digital, digital ne. To ai wannan ma digital, ai san sai mu ce ko wajen ɓangaren lantarki ne. Ya ce ko purely electrical. Sai ce ai akwai energy. When you take energy, you talk of mechanical. In kai magana makamashi, to kai maganar mechanical. Kuma gaba ɗaya in kuka duba za ku gaba ɗaya duk duniya ma gaba ɗaya fa akan me aka dogara? Energy. The moment you touch energy, you touch everybody. Nan aka zo aka ce ba man fetur, kowa ya abin nan. Energy ne. Duk da sanda aka ce ba wuta, energy, ka taɓa energy. To in energy ka taɓa, ka taɓa kowa, jikin kowa sai ya gaya masa, ko a ƙauye yake ko a ina yake. Energy is very important. Da solar ɗin nan muna gani sai dai mu ji an ce a kira wani daga wata nisan duniya ya zo ya installation. Amma yanzu yara ƙanana kamar irin ku, irina, mu muke zuwa muke jin abin a cikin. Wannan gaskiya achievement ne na Ingausa, don daga lokacin da suka fara Ingausa ɗin nan, a lokacin muga matasa kamar irin ku irina duk ana ta installation na solar. Kuma nan ni abin da ya burge ni, ba wai banda za a zo a yi ma abin din a aji, a yi ma Ingausar aji, kuma ka tafi ka zama ka je ka on the job training, za ka fita waje kuma a nuna ma ga yadda za ka yi practically. Kana da theory din, kana da abu nan. Wato sai ne mamaki, wani ya posting a cikin group ɗinmu, professor ne fa, na gan shi ya ajiye professorship ɗin nasa, kuma ya magana da kansa. Ita ya je ya karanta duk, sai ga shi abin da ya karanta theory ne, sai ga abin da ya ba ajiye wannan professorship ɗin nasa, sai je ke koyar welder. Ije samu irin craftsman, kasan su ne da ƙasa na engineering. Tunda kun san mu family ɗin namu akwai engineer, technologist, technician da kuma craftsman. To sai sauko kansa ma na ƙasan, ije ke koyar walda. Yanzu yana nan ya zama shi ma dai sai dai ya zama, maimakon ka zama employee, so kake ka zama me? Ka zama employer. Maimakon a ce kai ne ma'aikacin da aka ɗauka, kai so kake ka zama ma'aikacin. To duk gaba ɗayan ku abin da muke fatan mu ga duk kun yi kenan. Ubangiji Allah ya wannan center albarka, kuma Allah ya muku albarka, kuma Allah ya ƙara ilimi, sa ilimin nan naku yanda zai amfani al'umma ne gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
Thank you very much, able first chairman. Kamar da ya ce Engausa ake a nan, class na Engausa ne, to bari ma haɗa Engausa ne kamar yadda senior brother ina yake cewa ka cika Engausa. Wato wannan center taku ta ji duk inda kuke ba kwa tunani. Ta yi nisa sosai. A national platform ɗinmu na Nigerian Institute of Mechanical Engineers, national platform. National platform, if I say national platform, shine tun daga national chairman, deputy national chairman, abin da yawa har ƙasa, har chairman na chapter da sauransu, an post ne Engausa. So ta yi nisa, musamman lokacin da Engineer MB Shehu ya zo, wanda shine yanzu president of World Federation of Engineering Organization, ya zo center ɗin nan.
To ta daɗa boosting ɗin center ɗin nan, an santa inda ba a santa ba, saboda an yaɗa wannan labaran. Shine president na duk injiniyoyi na duniya baki ɗaya ya zo nan center ɗin. So abin ya yi nisa da yawa. Saboda haka ku riƙe wannan matsayi da kuka samu na koyan harkar kere-kere da haɗe-haɗen mene, ina son sa abin da Hausa ne. To ku riƙe kimiyya da fasaha, ku riƙe hannu biyu, kamar yadda Fasama ya ce ku riƙe, kuma kowa ya fita ya dinga ƙoƙarin yana sa abin a cikin al'amuransa. In ka ga wannan abu, ɗauko wannan, haɗa ka gani zai baka wannan, ɗauko A and B ka haɗa su ka gani me zai baka. Da haka ake koyan abubuwa. Abin da ka koya a nan, in ka fita ka je ka ci gaba da practicing ɗinsa a waje. Allah ya sa wannan center ta ci gaba, ta ci gaba, ta ci gaba, ta zama ta bunƙasa, daga nan ma ta yi tafi ta kafa rassa a wasu guraren. Haka muke buƙata. Allah ya kuma Allah ya sa gaba.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ni ma ba nan Ingausar. Ni ma da na zata ba sa jin Hausa, da na ji an ce daga ƙungiya ce ta injiniyoyi da muke ji da su a Najeriya. Shi yasa na yi ɗan yi turancin nawa ni ma. To, alhamdulillah, ni ma na fi jin daɗin bayani da Hausa, tunda na fi iya Hausa. Kowa ya fi iya mother tongue ɗinsa, harshen uwa. Da haka abin da zan ƙara akan abin da na faɗa ɗazu shine, ranku ya daɗe, wannan center, alhamdulillahi, tun daga ɗaya daga cikin mentors ɗinmu nan na ɓangaren National Skill Qualification Framework, Injiniya Zakirai, ya san cewa mun ta tun shekaru wajen 2 muna ta ƙoƙarin neman wannan center ta zama registered trained provider na NSQ. To alhamdulillahi, a ƙarshen shekarar da ta wuce, Ingausa ta zama ɗaya daga cikin approved training centers na NSQ. Kuma in Allah ya yarda, a cikin wannan watan za mu fara yi wa ɗalibai har da ma malamansu da management ɗin wanda suke ɓangaren skills acquisition, za mu fara wannan training, wanda ga wayanda ba san me NSQ ba, wata hanya ce ta karɓar certificate ko ta samun shaida ba ta iya Najeriya kaɗai ba ce, in ba mistake ne ba, ta duniya ce gaba ɗaya. Certificate ne ba iya national ba, international ne, tun daga UNESCO ne. Don haka duk wanda ya zo yi wannan karatun namu, in Allah ya yarda nan gaba, kamar dama a wannan gwadon muka ɗora shi, su NBTE su suka fara ma gayyata ta cewa a ina ma na san wani NSQ. Na ce ni ban san wani NSQ ba. Sai suka ce to ai gaba ɗaya abin kan doron da aka ɗora Ingausa gaba ɗaya a shi irinsa ne aka ɗora National Skill Qualification Framework. Da maganar da muke ta amfani da mother tongue, akwai maganar inclusivity a cikin NSQ, akwai maganar kuma formalizing informal sectors. Mu ma muna yi, wanda zai zo daga, akwai wanda suka zo gyaran generator suke yi, amma suka ce sun daina samun kwastomomi, kowa sai ya ce musu ya sa sola. Su ma sun zo su koyi sa sola, kuma da yawa sun koyi sa solar a nan, kuma sun je sun buɗe kamfanin sola. Yanzu sun ajiye wancan gyaran generator saboda sun gano nan da 'yan shekaru kaɗan ma kowa zai koma sola. Don haka wannan hanyar da muka ɗauko, alhamdulillah, kamar yadda shi shugaban NBTE ɗin yake ƙara mana ƙarfin gwiwa, shi Professor Idris Muhammad Bugaje, cewa wato abubuwan da su suka gano a can wanda mu ba ma gani, saboda an ce shi ɗan adam kamar wato wanda yake kallon ka daga waje kamar madubi ne, in ba wanda zai iya kallo ka ya gaya maka, ba za ka gane ainihin muhimmancin abin da kake yi ba. Don gaskiya Professor Bugaje kawai kira na ya ce gobe gobe ina son ganin ka a ofis ɗina. Na haka haka na tashi na je, kuma ya gaya min menene NSQ. Muka sa staff ɗinmu har da ni kaina, muka shiga muka yi wannan training ɗin. A nan ne muka ƙara buɗe idonmu, saboda ya ɗauke ni kacokan mun tafi har Morocco a cikin study trip da aka yi, saboda Morocco ce take da high profile na skills, na skill acquisition Africa. Na haka muka je muka zagaya, muka ga yadda ake har ɓangaren automobile, har ɓangaren inda ake ƙera jirgin sama a Morocco. Kai ka ce a Faransa ne ko a Ingila. Don haka wannan abin ya ƙara zaburar da mu. Don da muka dawo shine muka ƙara wato kyan gurin da kuma ƙaro ma'aikata da ƙaro kayan aiki da shigo da wasu skills ma da babu, musamman ɓangaren su satellite Inda za ka ga matasa da yawa a unguwanni babu inda suka iya sa satellite da electrical wiring da sauransu, da kuma ƙara tsafta na yadda ake koyarwa. To wannan gaskiya ya ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kuma da na zata in aka ce mutum professor ne ko daga jami'a yake, ba zai ba da ƙarfin gwiwar a koyar da abu da harshen Hausa ba. Amma sai yanzu ya zamanto profesoshi daga jami'o'i su ne suke ƙara zuwa su ƙara mana ƙarfin gwiwa, da kuma manya-manyan injiniyoyi da muke da su, kamar waɗannan da suka zo mana suka kawo mana ziyara ta ƙarin ƙarfin gwiwa. Yanzu haka su ne a gaba-gaba wajen ƙara mana ƙarfin gwiwa daga jami'o'i kamar irin su Bayero University. Akwai Senate gaba ɗaya suka zauna meeting, aka turo mana da Professor Idris Yakasai, ya zo, Ibrahim Yakasai ya zo ya nuna mana cewa Bayero University ma tana son collaboration da Ingausa. Haka Skyline VC su ne ma ya zo ba Indiya har nan ya ce ana son collaboration da Ingausa. Akwai daga Maryam Abacha University, su ma VC ɗinsu ba Indiya ne, shi ma har nan ya zo. Akwai VC na Yusuf Maitama Sule, Idris Kura, Professor Kurawa, shi ma ya kira ni har office ɗinsa, ya ce ana son haɗin gwiwa da Ingausa don a yi maganin rashin aikin yi a cikin al'umma. Don haka mu ba abin da za mu ce da manyanmu da kuma wato gogaggun cikin al'ummarmu cewa gaskiya da su ake cicciɓa wannan cigaban na Ingausa, kuma in Allah yadda suna cikin waɗanda za su samu lada na sadakatar jariya na ƙara yaukaka wannan hanya ta koyon sana'o'in dogaro da kai na zamani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
I think much has been said. With this, I don't know whether members of Ingausa would like to say something, ko da da Hausa ne. Akwai wanda zai ɗan yi bayani A cikin ɗalibai?
Ko a cikin ɗalibai?
Ko
Muna da, yallaɓai, muna da ɗalibai daga Bauchi. Akwai ɗalibai 42 da wani ɗan majalisa ya ɗauki nauyinsu. Ɗan majalisar Ningi da Warji, Alhaji Adam Hashim ko? To mun fara samun 'yan majalisu sun fara gano cewa wannan hanya ce ta samarwa da matasa aikin yi, ba kamar yadda wasu 'yan majalisun suke walawala a yi na kwana 3 a ba da kayan aiki su kuma su je su sayar ba. To sun fara identifying, kuma muna karɓar ɗalibai har da ƙasashen waje. Muna da ɗalibai daga ƙasashen waje na Afirka kamar guda biyar: Niger, Togo, Kamaru, Ghana, har da wanda yanzu daga Sudan ma suka zo. So don haka wannan ziyara taku za ta ƙara mana ƙarfin gwiwar jin cewa ko daga America ma ɗalibi ya zo, Allah yadda za mu.
Wato aikin hannu yana da matuƙar muhimmanci. Ni a matsayina na registered engineer, bakanike ne ni. Da bakanikanci na fara. Tun ina School of Technology na fara bakanikanci. Na sai na iya gyaran mota ma kafin in yi digiri ɗina. Da na zo na fara aiki ga ogana, shi ya koya min gyaran janareta kuma. Da na shigo Ministry of Works, gyaran mota na iya, sai kuma na ga ai ga janaratoci nan, ni ban iya abin da ɗinsu ba. To amma dai duk abin da yake cikin mota, piston, ringi, waye waye da sauransu, karan waye da sauransu, su ne a cikin injin. Amma kuma sai ka ɗan san yadda za ka haɗa su. Oga Injiniya Balarabe Inuwa shi ya koya wa gyaran inji. To gaskiya bisa mechanical engineering ai is very wide. Ni yanzu in person ina gyaran mota, ina gyaran inji, ina aikin famfo, ina gyaran lantarki, ina dan wayarin na pipe a gida na famfo ko yayi waye ko da sauransu nake duk ni nake yin wannan. Harkar wuta ni nake, harkar gyaran mota in dai ba abin da ya kai babu ba ne, ni nake yin kayana. So if you are a mechanical engineer, mechanical engineer is a mother of engineering. Ko me ka gani mana is mechanical engineering. Hatta waɗannan teburan da waye da sauransu is mechanical engineering. Saboda mechanical engineering a nan ake yin manufacturing na abubuwa. So ba wai ina koda field ɗina ba, amma dai ina ba ku ƙwarin gwiwa ne. Yawwa. So ina koda, ina ba ku shawara ne ku tsaya ku yi practical abu. In ka san practical abu to shikenan ka gama. Yawwa, nan za ka je kai kuma ka naka daga wanda ka sani, sai ga cikin hukuncin Allah ya daɗa buɗe ƙwaƙwalwarka, ka ƙaro wani abu ma wanda ma ba a koya ma ba. To Allah zai taimake mu gaba ɗaya. Ina ganin abun yayi.
Kafin mai rufe, ina so na ƙara mana, ko da za ku sa a record ɗinku, cewa Ingausa yanzu cikin shekara 4 mun yaye mutane 4,019. Kuma alhamdulillahi wannan duk ba wani collaboration, wannan internal development ne. Cewa collaboration ɗin da muka samu Sai zan iya cewa mun sami support dai na federal government, kamar su National Information Technology Development Agency ta kama intervention, kamar NBTI nan TIC da muke ciki, sun gano mu a cikin dan shago ƙwaya ɗaya, sun kawo mu nan, kuma Allah ya ƙara bunƙasa abin. Sai irin su NBTE da suke ƙara mana ƙarfin gwiwa da sauransu. Amma in ban da wannan, duk internal development ne da transformation da muka samu. A shi ne a shekara 4 muka iya yaye mutum 4,019. To yanzu kuma mun buɗe ƙofa ta haɗin gwiwa, ta collaboration da sauran jami'o'i da ma'aikatu da ministries da federal government da state government har da local governments ma. To don haka yanzu a projection mu, set goals mu shine in Allah da daga nan zuwa shekara ta 2030, Allah ya kai mu, za mu horar da mutum miliyan 1 in Allah da. Eh, shine goal ɗinmu, shine set goal.
Wato can akwai wani abu da wani ɗan center ɗin nan ya yi ba da mamaki. Kun san da in aka yi magana solar, solar, sai mutane su ce ba su da confidence akan solar, da ka sa ma dandanan take lalacewa da sauransu. To akwai wani wanda ya taɓa training a nan, da ya je ya samu, kasan akwai irin wannan yan awon igiyar, kawai mutum ya iya haɗa solar nan, kawai zai je ya je haɗa mutum. Da ya ga ɗan akwai wanda ya yi abin nan, da ya zo yake gaya masa, ya ce in za ka sa ƙwaya akwai kaza, panel kaza za ka abin nan. Da ya zo rinka zana masa yana abin nan, sai kuma koma ɗan kallo ya ce, "A," ice, "ya kake wannan abin?" Ya ce, "A to ai karatu ne wannan." Ice, "Kai kana da skill ɗin, amma kuma baka je ka je inda suke, wanda suke da skill kuma suke da ilimin abin sun koyar da kai ba." To ni wanda wannan sai burge ni. Akwai wani ɗana shi ma ina jin ya yi sha'awar ya zo nan, duk da ya yi karatun ya yi abu ne, yake shi ma so yake zo ya sake ƙwarewa a nan. Wato kamar yadda shi shugaba yake faɗa, duk ƙasar da ta taso da harshen take abun nan. Wallahi na je international conference an kan power, hydropower a China. The whole professor in ya zo, wallahi ba sai dai in ya magana da China, sai kuma zuwa fassara mai da Turanci. Wallahi haka suke abun nan ɗinsu. Har muka gama conference ɗin nan, ba wanda izo, duk professors ɗin nan sai dai su zo su yi da China sun hanyar yan yan su kuma da sannan abu. To kaga wannan abun da yi, wannan initiative abun da yi kirkiro ɗin nan, mu gata yi mana. Wallahi an mana gata, wanda da mu kawai dai mutum ka zo ana ta koya ma abu, wani abu ma kana ta kamar imagining, kana cewa ko kama kaza ka an sha current, waya current ina yake, kawai kana ta tunanin ya yake, ya yake, duk baka abun nan ba. Really ina maimaita muku, energy, alternative energy shine kamar irin wannan solar din, su hydro. Yanzu gashi har ma mun yi abun din testing din hydro power din mu, wanda kamar a cikin department din da yake kenan, tunda ni ma dai ɓangaren energy din nake. Shi yasa nake jin daɗi nan yana abu da ɗin. Tunda da ina Ministry of Works, aka kai ni Public Procurement Bureau as a director power and energy. Kuma na zo ne retire, aka sake ɗauka na as a technical advisor on power and energy. To har yanzu dai ina nan tare da Ingausa ni ma, kuma wani dai wata za ku ga na sake isa na ce muku kar ku ga na shigo nan ku ce ai ba, to shi na ce ku ɗan uwana ne matasa, zan shigo nan ni ma in koya. Assalamu alaikum.
Thank you.
To, madalla, mun ja lokaci da yawa, kuma abin da zan ƙara wa injiniya shine a cikin wannan yaran da kuke gani a gari suna wannan design din, yanzu yawancinsu in sun koyi wannan sana'ar, waɗanda suke ɗaukan su aiki ma koyan aikin suke a wajensu. Saboda yawanci wanda suka iya, musamman ɓangaren solar, za ka ga kamfanin solar gaba ɗaya da ki da ka kawai ake, ba a design. Amma yaro in ya zo, ko daga tsangaya ya zo, ko school drop out ne, in ya zo koyi solar a nan, zai iya designing, ya san batira nawa ne, panel guda nawa ne, inverter, me capacity inverter. A cikin irin wannan yaran, wasu yanzu sun ɗauki wasu aiki, wasu sun ɗauki har university graduates sun ɗauke su aiki, su kuma ko Turanci ba sa ji. A cikin irin wannan yaran akwai wanda ya zo dako yake yi a kasuwar Sabon Gari, amma yanzu har Nijar yana zuwa ya sa solar. A cikin irin wa'annan akwai wanda ya zo daga Katsina, yanzu haka ma'aikatansa 20, wanda da Turanci ma za ka iya sayar da shi. Kuma a cikin ma'aikatansa akwai university graduates, akwai wanda suka zo da ƙauyuka na Kano, yanzu NGOs ne suke ɗaukan su, suke musu ayyukan sa CCTV, solar da sauran abubuwan da suka shafi kwamfuta ma. So Allah ya saka muku da alkhairi, wannan ziyara ta ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske, kuma Allah ya ƙaro mana manya masu kula da na ƙasa da su irin ku, domin a gudu tare a tsira tare. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shin kana ko kina da wata skill ko wata ƙwarewa da kuke alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohi da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai don zame muku hanya ɗoɗar.
Ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Ƙwarewa akan skills kamar na building installation skills, wanda program ne da ya ƙunshi installation na solar, CCTV, computer networking, satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric fencing. Ga kuma Engausa Digital Literacy Skill Up. Wannan program ɗin kuma ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing and photography.
Dai gaba dai Ingausa.